Jama'a masu kallon mu ta kafar Natija Online TV, Assalamu alaikum. Barkanmu da saduwa da ku a cikin sabon shirinmu na Matasa a Yau. Shiri ne wanda zai riƙa zaƙulo al'amuran da ya shafi matasa, ci gabansu, sana'o'insu, har ma da abubuwan da ya kamata matasa su yi domin gina rayuwarsu ta nan gaba. Yau a cikin shirin muna tare da babban baƙonmu kuma ɗan gida, Muhammadu Aliyu Fitoji, wanda da shi ne za mu tattauna a cikin shirin. Alhaji Muhammadu, barka da zuwa.
Assalamu alaikum.
Ya ƙoƙari a hanya?
Alhamdulillah, ya jama'a?
Alhamdulillah.
To, masha Allah.
To masu kallon mu, kamar yadda na gabatar muku shirin, na ce muku ga abubuwan da za mu tattauna wanda suka shafi matasa, dangane da abin da ya shafi ci gabansu, rayuwarsu da ƙalubalen ma da suke fuskanta a cikin rayuwa, da kuma ta yaya ya kamata a shawo kan ƙalubalen, walau su kansu matasan, walau sauran al'umma, walau ma gwamnati da kanta, ta yadda za ta shigo ta taimaki matasa a kan halin da suke ciki domin dai rayuwa ta inganta, domin an ce matasa su ne manyan gobe. To Malam Muhammadu, bari mu fara tambayar ka a matsayinka na matashi kuma wanda a waɗannan ɗan matasa ka ga jiya ka ga yau.
Almajiri. Na'am.
Muna ma son mu sani cewa shin wai wane ne ma matashi?
To, assalamu alaikum masu kallon mu, muna muku fatan alkhairi. A takaicen takaicewa dai, in aka ce waye ne matashi, matashi yakan fara daga shekara 18, daga yayin da ake sa ran mutum ya balaga, ake sa ran lokacin kuma ya mallaki hankali. Shi yasa za ka ga a tsarin karatun Bature akwai in ka aka kai ka primary, sai mataki na farko kenan, za a baka uniform. Da a ma'ana wannan uniform ne ai baka da cikakken hankali, da an ganka da uniform an san me ana guiding ɗinka, ma'ana ana ƙoƙarin a ɗora ka bisa turba kyakkyawa. Haka ka gama ka je makaranta ta gaba da secondary, ita ma za ka ga ana sa uniform. Lokacin da ka gama secondary, ana sa ran lokacin ka kai shekara 18, ka mallaki hankalinka, za a tura ka makaranta ta gaba da secondary, ma'ana da jami'a ko makarantar kimiyya da fasaha.
Ake cewa tertiary.
Tertiary institution, yawa. To lokacin zaka ga ai kai da ka je ai ka sa uniform, ba ka sa ba, ban sa ba, Jamilu bai sa. To lokacin ana sa ran ne kana da hankalinka, ka san daidai, ka san wanda ba daidai ba. To kaga matashi a takaicen taƙaice yakan fara daga shekara 18 zuwa 40. Kuma ko a addini ana tunƙaho da me matasa, sai da su ne majiya ƙarfi. In aka ce ku zo ku yi kaza, za ka ga matashi zai taho da ƙarfin shi da zai shi da ƙwarin gwiwar shi, za a zo a yi wannan abu sai da shi al'umma ke tunƙaho da shi. To gaya man a wannan ai matashi ya zamanto kamar yadda masu iya magana ke cewa, ya ne tsohon banza yaron banza. In kai yarantan banza, to tabbas ka lissa ka gani, za ka ga ƙarshen rayuwar mutum zai zama mai tsohon banza. To shi yasa ake so ko da yaushe matashi in ya tashi, lokacin da yake cikin wannan ganuwar ta jin ƙarfin shi, ga ƙwallon shi lokacin tana ja, ko karatu ne ko sana'a ko ne zai yi, to lokacin ƙwallon za ta ɗauka, sai da lokacin ana sa ran ba ta da rauni.
To Malam Muhammadu, bari in datse ka.
To.
Tunda yanzu ka gabatar mu da menene ma matashi, kuma masu kallon mu na sun fahimci me ma ake nufi da matashi, daga wani mataki ma mutum ke fara zama matashi.
A taƙaice.
To, akwai wasu ƙalubale da ke fuskantar matasa a cikin rayuwa, musamman ma in muka kalla mu na al'ummar mu da muke cikin garin Katsina. Za ka ga lokacin da mutum ya zama matashi, a lokacin kamar ake sa ran zai zama fara amfanar mutane. Amma kuma lokacin sai ya zama wani abu daban. Za ka ga a lokacin matasan takan nan, lokacin mutum zai fara neman ya bauɗe hanya, ya fara hulɗar shaye-shaye ko wasu al'amura na faɗace-faɗace, ko wani hulɗar dawaki ko wani shaye-shaye ko wasu abubuwa ne marasa kyau.
Wajen sace-sace wanda dai ba a rasawa.
To muna so ka yi jan hankali ga